Tafa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta bayyana kan cewa tana da gayyatan ƙungiyar AES, Nijar da kuma Mali gami da Burkina Faso su zo taron da za a gudanar ranar Alhamis domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro. Kuma kazalika za a tura dakaru zuwa wannan yankuna na Nijar da Mali da Burkina Faso domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro. Masu sauraro, don Allah za musu da ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da kuma cikakken bayanan da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta fitar akan Nijar da Mali da kuma Burkina Faso da kuma irin yadda ake kashe sojoji a wannan yankin na Sahel, wanda ta bayyana kan cewa ya zama dole da a kawo ƙarshen ta'addancin da ke faruwa a yankin Sahel. Shi yasa dai masu sauraro, don Allah muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin masu sauraro, kun amince ƙungiyar AES ta koma cikin ECOWAS? Kuma kazalika shin kun amince da su tura dakarunsu domin a horar da su wurin aiki da jiragen sama? Za dai mu so don Allah da ku bayyana irin naku ra'ayoyin da kuma ku gyara zama tsaf domin jin cikakken rahoton, don hakan shine zai sa ku fahimta. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Kasashen AES, Nijar da Mali da Burkina Faso sun gayyace su shiga cikin horar da rundunar tsaro, kamar yadda ƙungiyar ECOWAS ta gayyace wa'annan ƙasashe guda uku. Ƙungiyar ECOWAS ta gayyaci Nijar da Mali da Burkina Faso ne dai a ranar Alhamis 27 ga watan Yunin shekara ta 2024 ƙasashen ƙungiyar haɗin kan Sahel na AES da su shiga cikin aiwatar da wani shiri da ke da nufin tura rundunar jiragen gaggawa na mazaje 5,000 don yakar taɓarɓarewar tsaro a yankin Sahel da kuma yankin Afirka baki ɗaya. Shirin wanda aka bayyana zai laƙume kuɗi dalar Amurka biliyan 2.6 a duk shekara. An gabatar da shi ne ga shugabannin ƙasashe a taron jami'an tsaron Afirka ta Yamma da aka gudanar a Abuja, babban birnin ƙasar ta Najeriya. A cewar ministan tsaron ƙasar ta Najeriya Muhammad Badaru, babban aikin rundunar da za a yi ba zai kai ga kawo ƙarshen juyin mulki ba. Ma'ana dai aikin da za a yi ba wai aiki ba ne na kawo ƙarshen juyin mulkin sojawa, a'a, aiki ne dai da zai tabbatar da tsaro da kuma illar yaƙi da ta'addanci da ya addabi yankin. Kowace ƙasa memba za ta ba da gudunmawar da aka ƙayyade mata. Yayin da ministan tsaron ƙasar ta Najeriya ya bayyana akan cewa so suke ne a haɗa kawuna a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ba wai don a kawo ƙarshen juyin mulki da sojoji suka yi a wannan ƙasashe ba, a'a, illa kawai so ake a haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin ganin yankin Sahel da kuma yankin ƙasashen yammacin Afirka baki ɗaya an samu zaman lafiya, an shawo kan matsalar kashe mutane da kuma irin yadda masu kirarin jihadi ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. A nasa ɓangaren, shugaban hukumar ECOWAS Umar Tore ya bayyana cewa ƙasashen da suka fice daga ƙungiyar ta ECOWAS, wato ƙasar ta Burkina Faso da Mali da Nijar, ba za su iya ficewa daga wannan runduna ta yankin da manufarsu ita ce fatattakar ta'addanci daga sararin samaniya ba. Bugu da ƙari, ya yi nuni da cewa ƙungiyar ta gayyaci jami'ai daga waɗannan ƙasashe domin halartar taron na ranar Alhamis da kuma halartar horar da irin wannan runduna. Ta gayyaci ƙasashen da su halarci taron, kuma kazalika da a turo da su zaɓo wasu sojoji daga ciki domin ganin an fara horar da su. A gare shi, ba za a iya aiwatar da yaƙi da ta'addanci ba sai da jihohin. A cewarsa, su ne suka fi fuskantar ta'addanci, kamar yadda Tore ya bayyana akan cewa tabbas Nijar da Mali da Burkina Faso, yankin Sahel, su ne dai suka fi ko'ina fama da matsalar ta'addanci da kuma matsalar taɓarɓarewar tsaro. Hakan ne dai yasa ya zama dole a gayyace su domin a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin ganin hanyoyin da ya dace a bi domin shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaro. To da ƙara da cewa Sahel shine yankin da ya fi fama da matsalar ta'addanci, wanda ya kai ga fiye da rabin adadin waɗanda suka mutu sakamakon ta'addanci da kuma kashi 26 na hararen da aka kai a shekara ta 2023. Cewa duk da cewa ana iya dakatar da wasu ƙasashe, amma a bar su su shiga tarukan da suka shafi tsaro. Shi yasa muka gayyaci ɗaukacin ƙasashen mambobin ƙungiyar guda 15 da su halarci wannan muhimmin taro wanda za a gudanar domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO ta yi gagarumin nuna takaicinta matuƙa akan irin yadda yankin Sahel ke ci gaba da fama da hararen ta'addanci masu ikirarin jihadi.
Wanda dai a baya-bayan nan, idan ba ku manta ba, aka kashe sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar akalla sama da sojoji 20 tare kuma da jikkata wasu da dama. A kuma can ƙasar ta Burkina Faso, inda a nan kuma aka yi sojojin ƙasar akalla sama da mutum 80 da 'yan ɗori, wanda hakan ya yi gagarumin matuƙar gigi ta ƙungiyar ta ƙasashen yammacin Afirka, yayin da ta yanke wannan shawara akan cewa ya zama dole ƙasashen guda uku da su zo taron tabbatar da tsaro, tunda wannan ba taro ba ne na ƙungiya, taro ne wanda za a gudanar na mambobin cikin ƙungiyar mutum 15. Hakan ya sa a ƙara gayyatar ƙasashen guda uku da Nijar da Mali da Burkina Faso domin su turo sojojin nasu domin hanyoyin da za a bi da kuma ƙara horar da su a tuka jiragen sama domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro a yankin Sahel. Shin masu sauraro, kun dai ji irin bayanan da ƙungiyar ECOWAS ta fitar? Shin kuna goyon bayan wannan sanarwar da ƙungiyar ECOWAS ta fitar? Shin kuna goyon bayan Nijar da Mali da Burkina Faso su amince su halarci wannan taron? Kuma kazalika, shin kuna goyon bayan ƙasashen uku da su tura dakarun sojojin nasu domin ganin an ƙara horar da su? Kuma kazalika, shin masu sauraro, kuna goyon bayan ƙungiyar ECOWAS da ta tura dakarun sojojin nata zuwa Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma yankin Sahel? Duk dai masu sauraro, sai ku yi tunani da kyau, magana ake fata tsaro. Duk da dai ƙungiyar ECOWAS ta bayyana akan cewa wayannan abubuwa da za a yi ba wai abubuwa ba ne wanda zai kawo ƙarshen mulkin sojoji na juyin mulki, a'a, abubuwa ne wanda za a gudanar domin zaman lafiyar yankin ƙasashen yammacin Afirka da kuma ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna ikirarin su masu jihadi ne a wannan yanki, wanda akalla sun ɗiba sama da shekaru 10 kenan ana fafatawa da 'yan ta'adda, kuma har kawo yanzu an gaza kawo ƙarshen su. Kuma kusan kullum 'yan ta'addan suna ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka ba tare da sun samu wata tangarɗa ba, duk da sojojin ƙasar ta Faransa da kuma na Amurka da suke jibge a wannan yankin har kawo lokacin da za a kore su, babu wani abin da na a zo a gani da suka taɓuka na kawo ƙarshen ta'addanci, wanda hakan ne ma dai ya sa ƙasashen guda uku suka yanke hulɗa da sojojin ƙasar ta Faransa, wanda kuma a yanzu dai tsakanin gwamnatin Amurka da kuma gwamnatin Nijar ana ci gaba da takun saka da kuma musayan kalaman yawu akan fara kwashe sojojin nasu. Duk da Amurka dai ta nuna kan cewa ba ta son ta kwashe sojojin nata a Nijar, amma kuma mahukunta a Nijar ɗin sun ce cewa dole Amurka sai ta fice da sojojin nasu, wanda a watan da ya gabata, a watan baya, ƙasar ta Amurka ta fara janye wasu daga cikin dakarunta, amma kuma Amurkan ta bayyana akan cewa tana neman gurbin zama a yankin ƙasashen yammacin Afirka, wanda ake sa ran Amurka za ta samu gurbin zama a Ivory Coast da kuma Ghana tare da ƙasar ta Benin. Wanda kuma tabbas irin dangantaka da ke tsakanin Benin da ƙasar ta Nijar yana ci gaba da ƙara tsami, sakamakon Benin da ta yanzu tana ci gaba da bawa maƙiyan ƙasar ta jamhuriyar Nijar matsuguni, wanda sojojin ƙasar ta Faransa ma a yanzu haka akwai sansanin sojojin Faransa akalla sama da sansani 5 da ke jibge a cikin ƙasar ta Benin. Kuma akwai wasu abubuwa da dama da gwamnatin Benin ɗin ta ƙulla wanda suka saba ka'idan ƙasar ta Nijar, wanda kuma Nijar ganin take fa idan ta yi gangancin za ta yi yunƙurin buɗe iyakar ƙasar nata, tana tunanin za a iya amfani da wannan damar domin a cutar da ƙasar da kuma cutar da al'ummar da suke ƙasar. Hakan ne dai ya sa mahukunta a Nijar suka bayyana akan cewa ba za su taɓa buɗe iyakar ƙasar tasu yanzu ba, dole sai sun ƙara tabbatar da tsatsauran tsaro, kuma kazalika a ba su lokaci. Amma shi kuma shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon ya matuƙar tada hankalinsa akan dole sai mahukuntan Nijar sun amince sun buɗe iyakar ƙasar tashi da tashi, wanda hakan ya fara sa al'umma ma da dama suka fara zargi akan cewa me yasa Nijar ita bata damu sai ta buɗe bodan nata ba, tunda kowace ƙasa idan bata buɗe iyakanta da ɗayan ƙasar ba dole ita ma za ta ji jiki, tunda a 'yan Nijar akwai 'yan kasuwa da dama waɗanda suke amfani da ruwan kwatano na jamhuriyar Benin. Kaga kenan ma za a ce Nijar sai ta fi cutuwa, amma kuma duk da haka Nijar ta ce ba yanzu za ta buɗe bodan nata ba, amma shi kuma Patrice Talon ya biya naci. Shi yasa dai ake zargin tabbas Patrice Talon kamar yana biyewa Yahudawa wanda suka yi mulkin mallaka ne, musamman ma ƙasar ta Faransa, kamar yadda Firayim Minister ya bayyana, kamar yana biye ma wa'innan ƙasashe ne domin ya ci mummunar ƙudurin su akan ƙasar ta jamhuriyar Nijar, bayan da ita ma ECOWAS ta iya nata bakin ƙoƙarin ta yi ta gagara, yanzu kuma an koma gefen Benin. Wanda dai ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka a yanzu dai tana nuna kan cewa eh, tabbas ita fa ci gaba da kuma kawo ƙarshen ta'addanci a yankin Sahel yanzu haka shine abin da ta sa a gaba.